Hiran Wisal Hausa TV tare da wasu daga cikin mahajjatan bana.
Sunana Faruk Ibrahim.
Daga wani gari a Najeriya?
Daga Sokoto.
Na'am. Wani local government?
A Sokoto North Local Government, Sokoto Arewa kenan.
Malam Faruk, ga ka a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam kai sallah, yaya kake ji a ranka Allah ya azurta ka da sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To alhaƙiƙa waton ina cike da farin ciki da jin daɗi da annashuwa ganin cewa wannan wuri din waton samun waton dama ta zuwa wannan wuri din ma ita ma kanta wani abu ce. Don haka ina roƙon Allah, godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wataala da ya bani wannan dama din, ko dai wani ya biya mini ko ni wa kaina dai na san dai wata dama ce babba a cikin rayuwa na ka samu isuwa wannan wuri din. To wallahi abin da addu'a ta muna roƙon Allah subhanahu wataala shi haɗa kawunan mu 'yan Najeriya wuri ɗaya, dukkan ƙabilunmu gaba ɗaya, kuma shi tanyi Buhari shi ƙara ba shi jagorancin tafiyar da wannan wato mulki da Allah ya ɗora mashi, kuma shi gwada mana cewa mun samu wannan ƙasa ta ci gaba. Haka.
To alhamdulillah, ni sunana Lawal Adamu bin Nero, kuma na fito local government na Igabi, Kaduna State. Kai, alhamdulillah, mun gode. Wallahi mun ji daɗi, kuma mun ga 'yan uwa musulmi daban-daban na kowace ƙasashen duniya muna haɗe da su kuma lafiya. Kowa ya ga kowa yana da buƙatan ɗan uwan shi. Wannan abu ba zan manta da shi ba insha Allah. Saboda haka mun gode. Eh to alhamdulillah, kamar yadda da nake jin labari, to yanzu ga nauni ji yau. Saboda haka zamana da na yi a cikin raula na Manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan abu ya ɗebe mana kiya wanda nake tsammani ba zan sake ganin wani abu wanda zai nake sa zuciya zai faranta mara fiye da wannan ba. Saboda haka alhamdulillah mun gode. Saboda haka alhamdulillah, muna fata kamar yadda Allah ya sa muka zauna a wannan babban birni na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lafiya, muka kuma taso lafiya, to muna fata 'yan baya su ma su yadda muka zauna da su lafiya, su ma su zauna da 'yan uwa lafiya, su tashi har lokacin kwanan su. Saboda kuma muna mu shugaban ƙasa kyakkyawan fata, saboda alhazan da suka gabata baya muna da labarin suna faɗa mana cewa ba su taɓa samun masauki irin wannan ba. Saboda kwance a otal, babban otal irin wannan na duniya, wallahi mun gode. Muna fata wannan mulki Allah ya sa albarka ciki, dukkan wata mashakka da muke kallo Allah ka yayi mana, Allah ya sa mu gama lafiya.
Ibrahim Isa ko kuma Alhaji Ibrahim Sarkin Gada, da wannan ka ɗauka dai.
To Baba Malam Ibrahim, ka kai kamar shekara nawa kana zuwa aikin hajji?
To alhamdulillahi, kusan dai kwatance ina ganin kalisa 75 zakkuwa yanzu wani shekara nawa?
Daga 75 zuwa yanzu kusan shekara 41 kenan ina gani a misali, baba.
To insha Allah kowace shekara nikan tawo aikin hajji da albarka Annabi.
To wannan ya nuna baba mun yi babban kamu, domin za mu samu wasu bayanan da kila ba za mu same su a gurin sababbin alhazai ba. To baba, wani abu ne ya fi burge ka ko kuma ya fi baka sha'awa a wannan shekara ta 1437 shekarar musulunci, ko kuma ce shekara ta 2016, idan muka shafa shekara 40 da ka kwashe kana zuwa aikin hajji, wani bambanci ka samu?
Kai, bambanci ai ba a ko misali. Wanda yake in Allah ya so wannan lokacin da kake magana, mukan taho da wasu 'yan tabarmi, kuma masu ba mu ruwa ga kahuda suka rataya shantali, ana bai da mu sahu sahu nan wa Madinin kai ma magana, ana ba mu rasha masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Kaga ashe bambanci shi ba a ko magana. Wanda yake yanzu candawa babu gadon da muka samu yanzu da bargo da katiwa da sauransu. Za ka zo tabar maka da can Najeriya ita za ka shimfiɗawa, ka kwanta ka tashi da ita, kuma abincinka za ka biyo da shi, za a daka muna gari a sulala shi mu taho da shi abincinmu tun daga Najeriya. Yanzu ko zannan kaɗai za ka ɗauko, ko kuma in ce jikar kaɗai.
To abin da ya shafi masaukaiya fa, da nisan su da kusancin su ga harami, akwai wani bambanci da ku gani a wannan shekara?
Ai, wanga karin ma ai kuma kusan duk shekarun ganin muka bayani, ai ban samu shekara kamar wagga ba. Wanda yake in na zura hannuna nan ina taɓo harami. Aka gamawa din, to dai aka saukar da mu sai an yi tafiyayya, ka ƙetare titi, ka tsallaki abin nan mota sauransu. Ina jin cewa dai gaskiya mun ga shawa, kuma mun ga bambanci, kuma mun ga daban. Abin da muke roƙo ɗai, Allah shi ba Najeriya nasara ta ci gaba da gudanar da abubuwa na Musulunci.
To baba, a matsayinka na jami'i, kaga ka san ina aka dosa. Wannan canji da ya bayyana karara shekara ta 2016 aikin hajji, kana ganin yana da alaka da menene? Wannan canjin da ya bayyana karara yana da alaka da me a fahimtar ka?
A fahimta ta dai, a can da ina gaya maka fa, mun san sadda ba a tayar da tutar Najeriya nan Saudiya, ƙasa ake barin ta. Yanzu ko tana tsaye an tayar da ita. Kaga bambanci abe da ko misali, kuma ko gani faɗa ma ko ni bakka ka kwatanta kana iya ganewa.
Na wato kana ganin canjin gwamnatin tarayya shi yana da alaka da wannan canje-canje na alkhairi?
Insha Allah, canjin gwamnatin tarayya suna da alaka da wannan canji mai alheri, kuma wanda yake ko kwatanci an kawo mutum shi na iya fahimta.
Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah. Babu abin da zan ce sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Hajjin bana alhamdulillah, zuwan mu Madina mun gode wa Allah, sa'annan mun gode wa gwamnati. Saboda duk shekarun da muke zuwa ban taba ganin ci gaba irin wannan ba. Babban ci gaba na farko dai, alhazai an wayar musu da kai kuma sun yi amfani da abin da aka ce musu. Sannan na biyu kuma masauki, tun da nake zuwa ba mu taba zama a wuri makamancin irin wannan ba. Dan da yawa ma idan an gama mun nufo nan sai a ce mana ai ba wajen mu ba ne. To gaskiya mun gode ma Allah. An faɗakar amma kashi 99 cikin 100 sun yi aiki da abin da ake gaya musu. Musamman wurin rububi da ake wurin shiga rauda, mutanenmu sun natsu, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Sunana Kabiru Umar Wasago. A gaskiya godiya ta tabbata ga Allah a koda yaushe. Tsakanin da Allah tun yanzu jiya jiya da Allah ya kawo mu wannan wato ƙasa da kuma wannan gari na Madina mai albarka. Amma daga cikin bambancin da ya bayyana tsakanin abun da na sani da abun da na yanzu da abun da ya gabata, gaskiya bambanci mai yawa. Lokacin da aka ɗauko mu daga airport na Madina, an kamo hanya zuwa masaukai. Muna dibin za a kai mu irin masaukan da aka saba kai mu, wa'anda za mu yi minti kusan 30 ko 20 kafin mu iso harami.
Daga masauki.
Daga masauki. Amma kawai sai muka ga ana ta yiwa da mu kusa da harami, ana ta yiwa gab gab, ana ta yiwa gab gab, ba a je mu ko ina ba sai gab da haramin, wanda wannan wato masaukin babu gida ko ɗaya tsakanin shi da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da mutum ya sauko daga ɗakin shi, kawai minti ɗaya ya isa kai shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka wannan bambanci ne wanda yake ban taba ganin irin shi ba, kuma ban taba jin shi ba a tarihin rayuwa da kuma tarihin ayyukan hajji da
Wannan bambanci da ya bayyana ƙarar cewa daga masauki sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ta'allakantar da shi ko kuma yana da alaka da menene a fahimtar ka?
Ni gaskiya abun da zan sauran alakanta shine canjin da aka samu na ainihin gwamnati mai adalci. Tana iya yiwuwa gwamnatin da suka gabata, Allahu a'lam, ana akwai abun nan, akwai matakai da ake ɗauka na ganin cewa an sauƙaƙe ma alhazai, an wato yalwata musu lamari, an kawo su kusa da harami domin gabatar da ibadodinsu. Amma kuma sai ya kasance ana samun watakila 'yan barakaloli da ke shiga. Amma yanzu an sa gwamnati ta abun nan ta adalci da kuma bincike da kuma sa ido da kuma biya kwakwaf a ga cewa komi wato an yi kan gaskiya.
To kamar yadda ka sani
Idan ba a yi abu kan gaskiya ba, to bincike zai iya biyowa baya.
To kamar yadda ka sani, gidajen Madina bai da alaka da jihohi. Gwamnatin tarayya ita ce take da wato alhakin sauke alhazai a Madina. Wannan bayanin naka kana nufin canjin gwamnati a jihar ku ta Kebbi ko canjin gwamnatin tarayya?
Ai gwamnati ina ce gwamnati ina nufin ta tarayya baki ɗaya, wanda kuma ta jiha din dole ƙarƙashin ta tarayya din take, don bai yiwuwa gwamnatin tarayya ta tsara abu ya zama gwamnatin jiha ya zama bata amince da wannan tsarin da aka yi ba. Saboda haka canjin gaba ɗaya ya taso ne daga ainihin wato national, ma'ana can abun nan gwamnatin tarayya baki ɗaya. Saboda haka mu gaskiya irin wayannan abubuwa ba abun da za mu yi illa ƙara addu'o'i na alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar mana da jagoranci na gari, jagoranci na adalci, jagoranci na ainihin wato ci gaba ga al'umma da kuma addini baki ɗaya.